Zunzurutun kuɗi dala biliyan 2.2, kwatankwacin naira tiriliyan 1.7, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince Shugaba Tinubu ya ciyo bashi domin cike wani ɓangare na giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024 da ya kai naira tiriliyan 9.7. Wannan dai ya biyo bayan karɓar rahoton majalisar a kan basussuka wanda yake ƙarƙashin jagorancin Sanata Aliyu Wamakko da ya gabatar a yayin zaman majalisar. Sai dai 'yan adawa da wasu al'ummar Najeriya na ganin cewa bashin da gwamnatin Tinubu ke ciyo wa ƙasar ya yi yawa. Lawal Audi 'Yar'aduwa ɗan jam'iyyar PDP ne a Najeriya.
Wannan al'amari al'amari ne na ban mamaki, al'amari ne na takaici, al'amari ne na wala hau ila'i, al'amari ne na makanta bama, al'amari ne wanda ya gwada jagoranci na wannan jam'iyya ta APC da Bola Tinubu, banda ba abin da suke tunani illa su ƙaƙaba ma talaka talauci, wahala, rashin abin yi da sauransu. Idan ba haka ba, yanzu zaman da ake yanzu, ka ce ka ciwo ma Najeriya bashi na waɗannan maƙudan kuɗin, to me za a yi da su? Wane tasiri zai yi ga life ɗin mutanen Najeriya? Ba su nan an ciwo irinsu a baya, an ciwo irinsu a baya, an ciwo irinsu ba, an ƙaƙaba ma ƙasa talaucin da ba mu iya motsi, talaucin da kowa ke cikin halin wala hau ila'i. Bashi ne wanda in aka ciwo shi sai an sa wasu conditions, conditions ɗin da ake sawa ƙaƙaba ma talaka talauci, rashin abin yi da halin wala hau ila'i yake yi. Yanzu in za ka ma ciwo bashi, ka ce za ka yi wani abu da shi na kirki, wannan sai a diba, amma ka ciwo bashi can baya ba wani tasiri da ya yi yanzu.
A cikin wasiƙar da Shugaba Tinubu ya aike wa majalisar, ya bayyana cewa ciyo bashin yana da muhimmanci. 'Ya'yan jam'iyyar APC irin su Ibrahim Zakari Sarina na ganin cewa ciyo bashin ba wani abu ba ne in dai an san me za a yi da shi.
Ba wai cin bashi ne matsalar ba, amma abin da za a yi da kuɗin da aka ranto shine babban magana. Idan ka duba a tarihin Najeriya, ɗaiɗai shugaban da bai ciwo bashi ba, wala gwamna ko kuma shugaban ƙasa. Kuma idan ka duba yadda tattalin arzikin ƙasa na duniya yanzu ilalace, musamman hanya wato tattalin arzikin ƙasa na Afirka na baƙar fata, za ka ga cewa ya zama dole a yi rance. Kuma ko ɗan kasuwa in ya gawurta dole ne ya ciwo bashi. Don haka ba wai kawai don an ciwo bashi a zo ana ta surutu cewa a an ciwo bashi, a an ciwo bashi, sai a duba a ga menene abin da za a yi wa ƙasa wadda zai amfana.
Sai dai masana tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na ganin cewa sauran ƙasashen duniya ma na ciyo bashi, amma irin bashin da ake ciyowa a Najeriya na da illa.
Shi bashi na ƙasa ba wai illa ba ne kacokam, kuma har yanzu ina bisa bakana, abin da ke illa shine me aka yi da bashin. Idan an yi abin da zai taimaki tattalin arzikin ƙasa, yes, bashi ba laifi ba ne, manyan ƙasashe ma suna cin bashi da sauran makamantansu, amma in an yi abin da zai kashe ƙasa shine illa. Kamar yanzu wannan bashin da shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake nema ya ciwo, za a ga bashi ne mai illa, saboda bashi ne wanda aka ciyo shi domin a yi financing wani abu da muke ce ma recurrent expenditure.
A lokacin da yake karanta wasiƙar buƙatar ciyo bashin na dala biliyan 2.2, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce an riga an sanya wannan bashi a cikin tsare-tsaren kasafin kuɗin shekarar 2024. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage daga Kano.
DW Hausa, Hausa, Hausa.